Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Mimbari da muke gayyato muku manya-manyan malamai domin tattaunawa akan mimbarori ko kuma da hudubobi da malama suka gabatar a cikin wannan sati. A yau a cikin wannan shiri muna tare da babban malamin wato Sheikh Ahmad daga tarayyar Najeriya. Malam, muna jidda maka maraba a cikin wannan shiri.
Masha Allah, barakallah.
Malam, a makon da ya gabata mun tattauna akan abubuwa da yawa, mun saurari hudubobi na malamai kuma mun yi tsokaci a kai, mun yi ƙarin haske da ƙarin bayani. A yau cikin yadda Allah insha Allah muna da hudubobi guda uku da za mu saurare su da mu da masu kallo domin mu je ƙarin bayani za ku yi a kai.
Masha Allah.
Huduba na farko za mu saurara na Dr. Gadon Kaya, shi ma daga tarayyar Najeriya, wanda ya magana akan mahimmancin zaman lafiya a lokacin zaɓe. Musamman yanzu a tarayyar Najeriya muna lokaci ne na zaɓe, an yi na shugaban ƙasa, yanzu kuma a yau ana yin na gononi da dai sauransu. Muna da huɗuba ta gaba na Dr. Muhammad Suleiman, shi ma daga masallacin Sultan Bello, shi ma a tarayyar Najeriya, wanda ya magana akan jita-jita da matsaloli ko kuma illoli na ainihin jita-jita. Da ƙarshe za mu rufe da huɗuban Dr. Mansur Sokoto, wanda ya magana akan me yake bayan mutuwa, tunatar da mu akan abin da ya shafi ainihin mutuwa.
Masha Allah.
Insha Allah za mu je mu saurari huɗuban Dr. Gadon Kaya domin mu dawo mu fara tattauna.
Masha Allah.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu saurari wannan huɗuba ta farko domin mu tattauna akan ta. Ku kasance lafiya.
Bari in gaya muku saƙon shine za a yi zaɓe gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Addu'ar mu Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Amma za ku taimaka wajen samar da zaman lafiya. Ko annabi ya ce in ka ga azzalimi ka riƙe hannunsa kar ya zalunci. Jami'an tsaro ba za su iya hana barnar da za a yi ba ko ta'addancin da za a yi ba, amma ku ɗaiɗaikun ku masu imani da tunani a cikin ku masu son zaman lafiya za su taimaka. Dan yawan su ba su isa su hana ba. Abin da ke faruwa shine su da kansu masu mulkin nan suna faɗa, masu neman ƙuri'an nan suna faɗa. Ku duba yadda gari ya cika, rediyoyi suka cika, kullum shela ake yi. Wani ma yazo, dan Allah jama'a ku taimaka mana, dan Allah ku rufa mana asiri ku kaɗa mana ƙuri'a, jama'a ni ne wani naku masoyin ku, ai kaza ai kaza. Subhanallah. Waɗanda suke kai sun yi alwashin siye sun wuce. Waɗanda suke neman kujerar su ma sun yi alwashi sai sun hamɓarar. To ya za a zauna lafiya? Wanda suke kai faɗa ma suke daman sun riga sun ci. Su ma masu neman sun ce ai ƙuri'a sun gama ci ma. To ni na rasa wa zai ci guda ɗaya a ciki. Kaga wannan lafazin yana da haɗari. Mun ci ko ana so ko ba a so. Dukkan su biyu fa. Sai wanda Allah ya kubutar. Akwai ɗaiɗaiku masu yadda da abin da Allah ya mun yadda, amma sunan a nan siyasar Kano duk Najeriya yanzu in banda Kaduna da Taraba ba, to baya Kano. Sai mun yi, sai mun ci. Kuma talakawa kuna nan kuna kallo, za a gwabza kenan. Allah tabaraka wa ta'ala yayi maganin duk yadda aka shirya. Ya Allah, kada ka mai da jininmu shine dalili da sababin samun mulkin wani a cikinsu. Allah, duk abin da aka shirya ka watsar, kuma ka ba mu zaman lafiyan nan da muke roƙonka. Ya Allah, ka duba 'ya'yanmu, ka duba matanmu, ka duba iyayenmu, ka duba dattawanmu, ka duba masu rauninmu, ka duba talakawanmu. Ya Allah, kada ka dubi alfahari na waɗannan mutane, ka taimake mu ba don halinmu ba. Allah, ka nuna mana ƙarfin sarautarka da mulkinka, mu ga ikon Allah gobe da jibin nan, kuma cikin zaman lafiya. Duk wanda yake shi kake so ya Allah, kaga ya cancanta, ka bashi, kuma ka bashi ikon yi mana aiki. Kar ku manta da addu'a ga jihar Kaduna da jihar Taraba. Siyasar Kaduna, siyasar Taraba, jama'a Kiristocin Najeriya sun fito fili, babu wani ɓoye-ɓoye, sun yi bayani karara.
Ba magana jam'iyya ba ce. Ku ba 'yan Kaduna ba ne, ku ba 'yan Taraba ba ne, amma ku musu addu'a. Kuma duk mai adalci ya san kiristocin ƙasar nan suna da mugun nufi akan musulmi. Kuma kun ga wannan mulkin kujerar da ita ce ake amfani a kashe na kashewa, a karya na karyawa. So mu yi musu addu'a musulmin Kaduna, Ubangiji Allah ya tallafa musu. Ya Ubangiji ka ba da mulki ga inda za a taimaki addininka. Taraba suna cikin wahala. Taraba, kun san Taraba, zubar da jini a Taraba. Ku duba kujerun mulkin Taraba, kamar ba musulmi a jihar Taraba. Wane wane kafiri, wane wane kafiri, duk wata kujera mai muhimmanci sai ga ba musulmi bane. Amma ga musulmi tsundum a cikin Taraba. An samu wasu miyagu manya a ƙasa, 'yan jihar Taraba nan su suke riƙe da akalan abubuwa, sun hana al'amura tafiya, suna murkusar addini, suna wulaƙanta addini, suna tozartar da addini. Manyanmu suna kallo, su yi magana ma a yi wa musulmin Taraba adalci, ba sa iya yi. To tunda yanzu demokaradiyya ake, zaɓe ake yi, ku yi musu addu'a Allah ya taimake su, musulmin da aka sa a gaba ya zamanto shi ne jagora. Jihar Taraba ba sa mana adalci, ko difiti gwamna ba za su ba mu ba. Jihar Benue ba sa mana adalci, duk musulmin Benue ba a ba mu difiti gwamna. Jihar kaza ba a ba mu. Amma yanzu an ƙaƙaba Kaduna saboda an sa difiti gwamna musulmi, yanzu arnan ƙasar nan suna da baki. To jihar Filato fa, me yasa ba za a sa mana difiti musulmi ba? Jihar Benue fa, me yasa ba za a sa mana difiti musulmi ba? Jihar kaza fa, me yasa ba za a sa ba? Amma ka duba Gombe, dole difiti musulmi, ai kafiri. Ka duba Bauchi, dole difiti ya zama Kirista. Ka duba kaza. Amma kawai dan an canja an sa difiti musulmi a Kaduna, shine ba za a yi amfani da kiristanci a yaƙe mu. Ku ko musulmi ku zuba ido ku gani. Haka ƙasar take, haka rayuwar take, kowa ta kansa yake yi. Ku fito ku yi amfani da damar ku ta ƙuri'a, ku yi wa Allah aiki, ku taimaki musulunci. Arnan ƙasar nan in ya samu dama sai ya hana ku sallah wallahi. Ubangiji Allah ka taimake su, Allah ka tallafa musu. Ya Allah, duka ƙasar nan gaba ɗaya ka bada lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suka ci mulkin nan Allah ka yi musu tallafi, ka sa su yi aiki. Ubangiji ka ba su ikon aiki, ka cire musu gaba da ƙiyayya ta jam'iyya, ka sa su yi wa ƙasa aiki gabaki ɗaya. Waɗanda suke nema, ya Ubangiji ka ba wa na ƙwarai nasara. Wanda ya faɗi Allah ka danni zuciyarsa, Allah ka ba shi haƙuri, ka ba wa mabiyansa haƙuri. Ya Allah ka tsare mana jininmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana rayuwarmu, ka tsare mana addininmu. Ya Ubangiji ka yi mana mai kyau, ka nuna mana mai kyau. Ya Allah muna kyautata zato gare ka yanda ka nuna mana aka yi zaɓen shugaban ƙasa lafiya. Ya Ubangiji ka
Masu kallon mu, barka mu dawa daga sauraron wannan huɗuba mai tarin albarka, kuma muna jaddada godiya ga Dr. Abdullah Gadon Kaya akan waɗannan kalmomi masu albarka da ya faɗa. Malam, kun saurari bayanai da malayi ya magana akan zaman lafiya, wato gudunmawar da kowa zai bayar domin a samu zaman lafiya. Ya yi magana akan mahimmancin ƙuri'an da mutum ke riƙe da shi a matsayin jihadi ne mutum zai yi amfani da shi wajen ciyar da addini gaba. Za mu fara mana daga abin da ya shafi zaman lafiya, mahimmancin ko kuma wani gudunmawa kowa zai bayar a cikin al'umma domin a samu zaman lafiya a cikin al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ihsani. Nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu addai ila ridwani. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala ashabihi wa awani. Amma ba'd, to bayan gaisuwa da fata alkhairi, yan uwa masu kallon mu daidai wannan lokacin, muna ƙara yabo, muna ƙara godiya, muna ƙasƙantar da kawunan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda girman falala da kuma wato irin abin da Allah ta'ala ya azurta mu da shi na malamai zakakurai, wanda masha Allah barakallah kowace kalma suka faɗa sai ka ji wato wani irin nauyi ne suka sauke, wani irin gingime mai saƙo ne, musamman kamar sha'anin zama lafiya. Kaga zama lafiya, Dr. Habib, wato kusan ba wani abu kamar shi. Duk wannan abin da ake yi, kamar yadda dai muke ta faɗa cewa da Allah zai maƙurai shawa gori akan abin da ya musu na ni'ima, da zama lafiya ya musu gori. An aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ƙi karɓar shi. Allah ya lissafa musu ni'imomi, ya lissafa, ya ce saboda haka wancan ni'imomi da lissafa muku, falyabudu rabb hadhal bait, to lalle su bauta ma mahaliccin wannan ɗaki.
Ya Allah, kaman ka ce don me? Ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda Allah shi ya musu maganin wato suka fi ƙarfin abinci, kuma shi ya amintar da su daga tsoro.
Eh. Wa amanahum. Subhanallah. Mm. Eh.
Duk abin ana magana aminci ne kan tsoro, a zauna lafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farkon zuwan shi Makka, a daga barwa shi Makka zo Madina, ai kaga wato Madina musulma ce.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Ko da annabi ya zo, Mus'ab bin Umair ya kira mutanen Madina, duk sun musulunta.
Gaskiya ne. Allah.
Abinda kawai rage cikin Madina ba su musulunta ba kabila biyu ce kadai.
Mm.
Amma akwai maƙota Yahudawan Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, dukkan su Yahudawa ne kuma ba su musulunta ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Abinda annabi ya fara da shi a zaman su da shi shine zama lafiya.
Mm. Allahu akbar.
Aka zo aka yi treaty, wato yarjejeniya irin ta zama lafiya, aka kulla yarjejeniyoyi da aminci da ka'idoji, aka zo aka sa abin da ake ce mahudna irin ta zama lafiya, ta wato misali suka zama kafirai amana amana, don me?
Sahih. Na'am. Na'am.
Don a samu zama lafiya.
Na'am.
Don haka yan uwa gaba ɗaya musulmi, dama can haka aka samu, tsakani da Allah ba a san mu da tashin hankali ba.
Na'am.
Yanzu dai ne ya zo ya canza haka.
Subhanallah.
Amma da can labarin da ake na maganan fashi da makami, wallahi da haka muke ji kudu, an yi kaza, an yi kaza, abubuwa in ana yi sai mai ta mamaki.
Gaskiya ne.
Da can duk inda aka san musulmi gaskiya zaune muke lafiya, ba mu da tsokana. In kaga an yi wani abu jan mu aka yi.
Mm.
Kuma ka duba tarihin duk rashin zama lafiyan da ake fama da shi, to sai ka ga wato tsokanan mu aka yi, musamman wuraren da ke akwai musulmi da wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Don haka ina kira ga matasa, kuma ina kira ga 'yan siyasa, lalle ne abin da malam ya yi kira yanzu al'amarin kamar kacokam yana hannunsu.
Na'am. Gaskiya ne.
'Yan siyasan nan suna ha'intar mutane saboda abin da ke gabansu na kamar abin da ya faɗa na mulki ko ta halin kaka.
Eh.
Kuma gaba ɗaya cikin harkar nan ba 'ya'yansu, babu 'yan uwansu wanda suke so, ba ma na hannun damarsu, ba su yadda su hito cikin haɗarin.
Sahih. La ilaha illallah.
Amma sun ɗauki 'ya'yan talakawa amanarsu sun saka ciki. Ya kamata su yi karatun ta natsu, 'ya'yan talakawa su daina yadda ana amfani da su wajen hargitsin nan.
Na'am. Mm.
Malamai su ma su sassauta cikin kalmominsu, wato yadda za a samu dai abun yauwa.
Haɗin kai.
Ko an ƙwari mutum wani lokaci temper in ta yi sama, to har mutum ji zai yanzu ina ma na za a kara.
Mm. Gaskiya ne. Eh. Sahih. La hawla wala quwwata.
In ana faɗin wasu abubuwa sai ka ji mutum ya harzuka. To uwa uba 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su daina hargitsa zukatan mutane, su daina hargitsa zaman lafiyar jama'a don neman mulki.
Gaskiya ne.
Don fa kamar yadda ka ji malam ya faɗa, wallahi wasu bakin rai bakin fama suke, bakin rai bakin fama suke, ko a mutu ko a yi rai.
Gaskiya ne. Mm. Subhanallah. Waye sai sun dole.
Abinda bature ke ce ma do or die, to kawai do or die suke ciki.
Eh. Subhanallah. Subhanallah.
Don haka lalle rashin zaman lafiyar nan, in har aka zauna ba lafiya, to fa komai ya lalace.
Subhanallah.
Maganan a ce wai mulkin ba ma zai yi ba, to za a mulka mutane ba su da lafiya.
Ina babu. Gaskiya ne.
Don haka ya kamata a ce lalle mu yi aiki ga baki ɗayan mu saboda samar da yanayi na zama lafiya.
Mm. Na'am.
Shi kan shi demokradiyyar da ake ta hayaniya, tsammani ake a samu zama lafiya a ƙarƙashin ta.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ana fatan
In ba a samu ba shi da amfani. Daga cikin abubuwan malam da dakta ya bayani aka yi magana akan cewa ƙuri'an da mutum ke riƙe da shi amana ne, zai yi ma addininsa hidima da wannan ƙuri'a. Wani kira malam za ka yi game da musamman samari za su je su yi zaɓe ko kuma duka ma al'umma za su fita domin yin zaɓe, su zaɓi wanda ya fi cancanta, ya fi dacewa da suke tunanin zai ma al'umma adalci?
gaskiya gaskiya ne, ya kamata mu zage, mu yi haƙuri da ɗan lokacin da za mu ba da, mu yi haƙuri da ɗan kuɗin da za mu kashe mu yi transport daga wuri zuwa wuri, mu yi haƙuri da 'yan musguna da za mu iya samu wadda misali ba mu yi zato ba.
Mm. Mm. Mm.
Za mu tsallaka kaza, jami'an tsaro sun ce ka a tsallaka, za mu yi kaza, an ce kar a yi. Wannan duka dai cikin ibada ne in mutum ya ibadantar da abin.
Mm. Na'am.
Wato ko da ake ganin kamar tsarin demokradiyyar nan tsari ne na kafirci, to amma ai wato duk halin da mutum ya samu kanshi a yanayi, ko shan giya, Dr.
Na'am. Mm.
Habib, shan giya akwai sadda za ta kama mutum ya ɗauki kofin giya ya sha, ya ibadantar da abu.
Mm. Subhanallah.
Tunda in abu ya zama ad-daruratu tubihul mahzurat, wani abu ya kama dole mutum sai ya sha giya ya samu abin da ya makale masa ya wuce.
Ƙwarai da gaske. Tubihul mahdhurat. Mm. Eh.
Ai sannan mutum zai kafa hujja da hadisi da aya ne ya ɗauka ya sha, kuma a cikin shan ya samu lada.
Ƙwarai da gaske. Sahih.
Don haka sau da yawa mutum zai zo a cikin demokradiyyar nan mutum ya abubuwa na ibada ya samu lada akan abin. Don haka ya kamata mu mai da hankali mu yi amfani da ƙuri'o'inmu mu taimaki musulunci da musulmi.
Gaskiya ne. Mm.
Bari in hiddota.
Allahu akbar. Ƙwarai da gaske.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai na faɗa can baya yayi yarjejeniya da Yahudawa a zauna lafiya.
Na'am. Na'am.
Kuma tsakanin da Allah kamar yadda malam ya faɗa, wato zama lafiya na amana da muke da shi da kiristocin ƙasar nan duk sun fito sun warware abin.
Mm. Subhanallah.
Gaskiya abin kamar yadda ya faɗa, Wato ba ina cewa jama'a su tada hankali ba ko a harzuka, amma dai tunda kwanuka ne na demokaradiyya kuma ha'incin nan nasu yana fitowa fili kowane lokaci akan ya kamata a fito fili a samu sauyi. A samu sauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya da Yahudawan Nadir, kaga zaune ake lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su aminci. Sadda ya zo aka kafa daula a Madina, wajen rabon ruhuna a kasuwar Madina annabi ya raba ruhuna, har Umar na cewa don me za a raba da Yahudawan nan? Walhali suka kawo suka ce a'a, don za mu raba su ma a ba su. Cikin kasuwar Madina duk wata runhuwa da ake kera azurfa da zinari na Yahudawa ne, aka ba su abubuwa da suka dace da su. Amma a cikin wannan zama lafiya sai Yahudawa suka riƙa ha'intar musulmai. Ai mahawarin annabi ya yaƙe su ma ya tashe su su Nadir. Ai wata musulma suka ha'inta, ta kawo a kera mata zobe na zinari. Sai wani da ya ce ke ki buɗe fuskar ki mana, in kina da kyau sai mu gani, sai a maki ma abin nan kera kyauta. Ta ce baya halatta, ku kera min in ba ku kuɗi. Suka yi ta maganganu ba ta ce komai ba. To cikin wannan sai ɗayansu sai ya samu ɗan ƙarfe, sai ya makala da hijabin ta ƙasa, sai ya haɗa da hijabin ta sama, ba ta lura ba. Lokacin da aka gama kira ta je ta miƙe, sai hijabin ta sai ya kware, sai tsiracin ta ya bayyana, sai ta yi ƙara, sai ta faɗi. Wani musulmi sai ya ji, da ya taso sai ya daki wannan wanda ya haka. Su kuma suka zo suka yi ta dukkan wannan har suka kashe shi. Annabi ya ce alƙawarin masu warware, zama lafiya ma ba a yi. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaidar da su ma gaba ɗaya, raba su da ƙasa. Da haka tunda sun saba ha'inta mu suke, a hito mu ma a sa wannan ƙuri'a a jihadi, mu ma ya zamo a sauya al'amura. Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Malam mun gode, Allah saka alkhairi. Da fatan malam masu kallo sun ji waɗannan nasihohi da aka yi kuma za su yi amfani da shi, musamman yau muna rana ne na zaɓe.
Ranar zaɓe, gaskiya.
Su fita su je su yi amfani da ƙuri'ansu domin su kawo canji a cikin al'umma.
Allahumma amin.
Daga cikin huɗu da muke so malam, muna da huduban Dr. Muhammad Suleiman, wanda shi ma ya magana akan jita-jita ko kuma illolin jita-jita a cikin al'umma.
Masha Allah.
Za mu je da masu kallo mu saurara domin mu tattauna akai. Masu kallon mu, kasance tare da mu domin sauraron wannan huɗuba. Sai mun dawo.
‘Yan uwa masu albarka, bayan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya sanya ‘yan uwantaka alama ce ta imani ga muminai. Allah maɗaukin sarki yana cewa, ya ku wanda kai imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari, ku tsaya ku yi bincike, domin rashin binciken zai jawo da jahilci ku afkawa ‘yan uwanku, daga baya ku zo kuna nadama, kuna cizon yatsa. Shaidawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzansa ne, bakin shi mai tsarki wanda yake cewa ya ishi mutum ƙarya, wato mutum ya zama cikakken maƙaryaci idan ya ji magana, duk maganan da ya ji ya dorar da ita, wannan mutum cikakken maƙaryaci ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga sahabbansa, matayensa da alayensa da dukkan wanda suka koyi da shi zuwa ranar tashin kiyama. Yayan uwa masu albarka, maudu'in da muke magana akai yau maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, maudu'i ne wanda yake ya dame ni, ya dame ka, duk wani mai hankali maudu'in ya dame shi, ya damu musulmi, ya damu kuma wanda ba musulmi ba. Ya uwa masu albarka, wannan maudu'i shine me? Shine jita-jita, yaya ta jita-jita, wanda shike wannan al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske. Ya uwa masu albarka, a yanzu zamani yayi da kowace muke samun maganganu, ko dai a rubuce a karanta, ko kuma a zantake a ɗauke shi a bidiyo ana nunawa ana yayatawa. Jita-jita na ƙarya wanda an yi sa da nufi ko kuma ba da nufi ba, kowace rana ta bullo sai mun ji sababbin abubuwa. Malam, ku daina surutu, in ana huɗu ba a surutu, ko dai ku ja bakin ku yi shiru koma can waje. Jita-jita na ƙarya Wanda yake an yi shi da nufi domin cimma wasu buri ko burace-burace. Wani lokaci a soki malamai, wani lokaci a soki 'yan siyasa su soki junansu nan da can. So da dama za mu ji irin waɗannan jita-jitan sukan karya ƙashin bayan mai daraja, su tarwatsa al'umma. Wajen yayata ta yakan kai a samu wato yaƙi tsakanin al'umma ko tsakanin wannan jama'a da waccan jama'a. Abin yakan lalata daula, tasirinsa yakan ragargaza al'umma, ya watsa tsakanin abokai, sannan kuma a ruruta wutar wato yaƙi. Ya uwa musulmai, tarihin jita-jita da ɗaɗɗe ne, ba yau aka fara shi ba. Tarihin jita-jita ya faru ne tun zamanin da ɗan adam ya samu kanshi a bayan ƙasa. Idan muka ɗauki jerin gwanan annabawa, babu wani annabi da ba a balmakaya mishi ƙarya an yayata, an ruta, an kururuta, an jefa wa mutane shakka a kan shi ba. Idan muka ɗauki Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kun ga dai Annabi Musa annabi ne na Allah. Allah maɗaukin sarki ya aiko shi ga Fir'auna, ga Banu Isra'ila, kuma dan aka ba hujjar a gidan Fir'auna ya tashi, a gidan Fir'auna ya rayu, a gidan Fir'auna ya girma. Ba wanda zai gaya maka halayen Annabi Musa fiye da Fir'auna, domin tun yana jariri yake hannunsa, ya san ɗabi'unsa. Amma da aka turo shi sai yake cewa jama'arsa waɗanda suke kewaye da shi, wannan mutumin matsibbaci ne, sahiri ne, wannan mutumin ɗan tsubbu ne, yana so ya yi juyin mulki, ya fidda ku daga ƙasarku, ya kai ku, ya zubar da ku. ‘Ya'yan uwa masu albarka, shin irin waɗannan jita-jitan yanzu ba ma jinsu? Waɗansu mutane suna yayata cewa wasu gungun mutane za su fidda ku daga cikin gidajenku, daga garuruwanku, daga ƙasarku, su kore ku, sun mai da ku ba 'yan ƙasa ba, sun mai da ku ba 'yan Najeriya ba, sun mai da ku ba kaza ba, ku ba kaza ba. Wannan jita-jita ne kawai. Ina dalili, ina hujja? To ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku kiyaye jita-jita, ku kiyaye yayata ta, ku kiyaye ɗaiɗaita ta. Kar wani daga cikinku ya zama wakili na kawo barna a bayan ƙasa.
To Dr. Muhammad Suleiman, mun gode, Allah saka alkhairi da waɗannan tunatarwa da nasihohi masu tarin albarka. A malam, kaji bayanai da malam yayi wanda muntalaq da shi ko kuma matashiya shine ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wata qira'a fatathabbatu. So me talikin kuma akan wannan bayanai da malam yayi?
Gaskiya ne malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya toshe kafa da kalmomin shi da mutane za su yi amfani da su, kafar fitina, kafar yaƙi, kafar ɗaukar alhaki da zargi da jita-jita. Wato duk kusan asalin abin shine isha'at, yaɗa labarun ƙarya, yaɗa labarun ƙarya. Wannan aya da ka karanta da malam ya kawo, kaga dai cikin kwanukan manzon Allah abin ya faru, kuma mutane ne masu daraja abin nan ya faru. Ka san sahabin nan Al-Uqba bin Al-Mu'ayt, kaga babban sahabi ne ko a cikin sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike shi. Shi fa yana cikin manya-manyan mutanen da har suka isa cikin jama'a dubbai a ce zo ka je kai mana kaza. Kuma aka aike shi wajen wannan suruki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Haris bin Dirar, baban Juwairiya bint Al-Haris. To mahaifinta ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, ya ce ma annabi kuma zan tsaya maka a cikin al'ummata da ke can in isar da musulunci kuma in karɓo zakkarsu in lokaci ya ka aika an so. Aka aiki Uqba bin al-Mu'ayt, shi kuma akwai ɗan tsoro da yake da shi tsakanin shi da kabilar so Al-Haris bin Dirar. Da haka ya ɗan ji wannan tsoron, ya ji tsau, ya tafi ya ɗan fake.
Na'am.
Dan adam tara ne ake cewa, bai cika 10 ba.
Eh, gaskiya ne. Na'am.
Ya tafi ya fake da ya ce annabi mutanen sun ce ba su bar zakkan nan.
Subhanallah.
Kadi wancan kuma abun na da gangan Allah ya shirya shi, wallahi da gangan ya shirya shi domin a karantar da mu.
Allahu akbar. Ƙwarai da gaske.
Wato mutanen kirki ne wannan. So da yawa yanzu kalli irin abubuwan da ke faruwa gidan annabi, tsakanin matan annabi a sa wata da gangan Allah ke shirya abin, saboda ai ba wanda zai masala mana Qur'anin in ba su ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Allahu akbar. Gaskiya ne. Mu fahimce shi. Mm.
Annabi shi ya karantar da Qur'anin nan, kuma abin ya faru gidan shi, iyalan shi su yi kilashin, a sulhunta kilashin din Allah ce ga yadda aka gidan annabi, kuma ku yi haka.
Allah. Mm. Allahu akbar. Allah.
Wani abu ya samu annabi na bakin ciki da tashin hankali.
Mm.
Wasu abubuwa za a ce annabi ya yi da gangan Allah ya shirya mai su yayi, wata mantuwa, wata rafkanuwa.
Ƙwarai da gaske.
To wa'annan bayan Allah su ma kada fa wani ya zarge su.
Ahsant.
Uquba ɗin nan da Alharis ɗin nan mutanen kirki ne fa, da gangan Allah ya shirya wannan ta faru saboda mu samu darasi.
Allah. Mm.
Uquba ya tafi ya laɓe, ya dawo ya ce to ai ya ce ba zai ba da ba.
Na'am. Subhanallah.
Annabi ya ji takaici.
Eh.
Lokacin surukuta ba shiga tsakanin shi da Haris ba.
Haritha. Mm.
Ya tashi yaƙi, ya ce aje ko ta halin kaka a karɓo.
Subhanallah.
Tun da ya alƙawari muka yi ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
Ƙwarai da gaske.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadim.
Fatabayyana. Nadi.
Ce wa alamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, har zuwa ƙarshen ayan nan.
Rasulullah. Allah. La'anat. Subhanallah. Allahu akbar.
Yace ya ku wanda suka yi imani, in fasiki ya zo muku da labari fatathabbatu, ai fatabayyanu, ku dai nemi ƙarin bayani, ku nemi ƙarin bayani.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Yanzu shi uku ba an sake mai suna,
Subhanallah.
to Allah ya ce mai fasiki. To haka duk mai yawo da mugun labari fasiki ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sunan shi Muhammad, Ahmad, waye, an cire mai wannan sunan. Da ya kawo labari ya tada ma hankali. Yanzu a cire sunan shi gefe, in kotu aka je alkali ya cire sunan shi gefe, ya aje gefe, ya koma abun tuhuma munafiki.
Ya zama muttaham. Laifi. Gaskiya ne.
A kai fasiki ya to me aka yi? To fasiki sai aka yi ya daga nan.
La ilaha illallah.
Sai ya ta bayani, alkali na ce mai fasiki don Allah ya bashi sunan. Saboda ya kawo labarin tashi hankali. Irin wannan labarukan ma abin da ya kyau ga mutanen ƙwarai in sun ji su,
Na'am.
su daskar da labarin. Falaula is sami'tumuhu qultum.
Ma yakun lana an natakallama bihadha.
Yawwa, abin da Allah ce in kun ji mugun labari ku ce san ba haka ba ne ba, ku musunta shi, ku ce bai yiwa ma mu yi wannan furucin.
Mm.
Ku yi musulmai kyakkyawan zato.
Mm.
Abinda ake so, ko da ana jin abin akwai ƙanshin gaskiya ga mutanen ƙwarai, musuntawa suke ce ba haka ba ne ba.
Sai sun tabbatar.
Sai sun tabbatar. In abu ma na buƙatar tabbatarwa, in baya buƙatar tabbatarwa shikenan.
Na'am.
To sai gashi mutumin da aka tura ya tafi ya karɓo zakkan nan ta kowane irin hali ya haɗu da Alharis bin Dirar, shi ya taho da zakkan nan ya ji shiru.
Ba zo an karɓa ba.
Ba a zo an karɓa ba.
Allah.
Za shi Madina suka haɗu. Ya aka yi ce a ga mu za mu je ma mu je mu kai ma annabi. Ba a zo ba, muna saurare. Su mu isa wajen annabi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kai aka to kai uwa ce to wallahi annabi tsoro na ji da kaga.
Kaji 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 eh.
To wannan abu tsakani da Allah ya kamata jama'a su ɗauki izna. Ya kamata a nisa da mugun labari.
Allah.
Mutane sun haddasa kashe-kashen kai ba sani ba. Mutane sun haddasa rabe-raben aure ba sani ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mutane sun raba zumuntuttuka da yawa ba sani ba. Suna can suna ganka ba sun moro.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wancan hadisi ruwa Imam Muslim wanda na ji malam ya karanta shi, kafa bil mar'i kadhiba an yuhaddisa bi kulli ma sami'a.
Mm. Fi kulli ma sami. Mm.
Imam Muslim ya rawaito hadisin nan daga Abu Huraira.
Allah.
Cewa ya isa ƙarya mummuna ga mutum, ya ce shi duk abin da ya ji sai ya karar.
Mm. Shi.
BBC ta yi labari ya ɗauka waye ya to yanzu ga ma social media a iska a banza a yi wani zai rufe ɗaki kawai shirin labari kawai ya tura cikin ɗakin shi kan kace haka ya tura mutum 1000.
Ƙwarai. Subhanallah. Tura. La ilaha illallah. Kowa kuma ya ɗauka sai copy paste.
Ko yau kawai copy paste sai a tura.
Subhanallah, subhanallah. Wasu ma malam ba sa karanta, bai ma karanta me aka rubuta ba kawai sai tura.
Kaga to ai masu labarin ma ne ke haka, sai wani ya rubuta ce don Allah ko ba za ka karanta ba tura gaba.
La hawla wala quwwata illa billah. Ka tura.
Look at it.
La ilaha illallah.
Don Allah ko ba za ka karanta ba. Wallahi na sha ganin waɗansu abubuwa haka a ce don Allah ko ba za ka samu damar karanta ba tura gaba.
Subhanallah. Ka tura ma wani.
Yanzu wani mutum ya shirya waɗansu wasu miyagun hadisai na ƙarya, ya ce ga wata fa'ida ga kaza, ko ba za ka samu damar karanta ba don Allah tura gaba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To na ga abin da ya gashi sai tsaya na karanta, sai na ga duk shirme ne da sunan addini.
Subhanallah, subhanallah.
In ka tura gaba wace aka yi?
La hawla wala quwwata illa billah. Ka shiga ciki kai ma.
Ya kamata mu ji tsoron an shiga ciki. Mutum a rana ya samu ton 10,000 na zunubi bai san daga ina ba.
Subhanallah. La hawla wala quwwata illa inna lillahi wa inna
Sai alƙiyama ta tsaya a kawo ki riga ton dubu kaza na zunubi cikin kwana kaza da ka tura abin nan gashi nan.
inna ilaihi raji'un.
Ya ce daga ina wannan?
Inna lillahi.
Ni fa ban kashe kai ba, ni fa ban ci a duk gashi nan ka haddasa.
La hawla. La hawla wala quwwata illa billah.
Addallu ala khairin ka fa'ili wa didduha man dalla ala sharrin ka fa'ili.
Kafa'ili. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa
Wanda duk ya manuniya ga sharri shi ya sharri.
billah.
Man sanna sunnatan hasana sayyi'a.
Mm. Wala wuzruha.
To ai yawwa, to san haka mutum ya zo ya kirkira wani abu yana can yana bacci bai ma san abin da ya tura yana faruwa ba.
Subhanallah.
Yanzu shekaran jiya na ga wani hoto na ta yawo, yana ta yawo kai kwana 4 da ya wuce.
Mm. Mm.
Wani mutum ne ake ta dandakewa ana buga masa katakai da wasu abubuwa haka har aka kashe shi.
Mm.
Sai jiya Sai kuma na sake ganin wannan hoto a wasu groups sun turo shi, bidiyo ne, amma wani ya yi murya kuma ƙasa ya ce wannan hoton wuri kaza ke faruwa, don Allah jama'a ku ɗauki mataki kaza.
Eh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Bayan yana ta yawo can ba bayanin komai.
Subhanallah. Eh, la ilaha illallah.
Wannan musiba ne. To ɗauka irin wani abu a tura su musiba ne.
Subhanallah.
Allah ya sauka.
Gaskiya malamin gode a saka alkhairi. Daga cikin hudubobi da muke su malam wanda za mu rufe wannan zama da shi shine huduban Dr. Mansur a Sokoto daga tarayyar Najeriya, wanda ya magana akan me yake bayan mutuwa. Za mu je mu saurara domin mu tattauna akai.
Masha Allah.
Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin domin sauraron wannan huduba. Muna nan dawowa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن uwa jama'ar musulmi, hudubar mu ta yau 23 ga Jimadal Akhira shekara ta 1440, wadda shine wuni na farko a cikin watan Maris shekara ta 2019, ci gaba ce da hudubar da muka gabatar a makon da ya gabata. A makon da ya gabata mun yi magana dangane da haƙiƙa wadda ba mu sonta, wadda kuma ba mu iya kauce mata, ita ce mutuwa. Muna son mu yi maganar me yake biyowa bayan mutuwa, wace irin doguwar tafiya ce ke gaban mutum bayan da Allah ya karɓi ransa, wani irin zango ne zai shuɗa kwance a cikin ƙabarinsa, wani lokaci za a kawo wanda mutum zai fito daga cikin ƙabari, wani irin tsayi za a yi, waɗanne irin al'amura za a haɗu da su, ya Allah zai yi ta'amuli da mutane da nau'o'in ayyukansu, sannan kuma wace irin makoma ce za su koma gare ta. ‘Yan uwa musulmi, mutuwa ita ce zango na farko na lahira, kuma Allah ya riga ya yanke hukunci kowa sai ya bi wannan zango. Ya ce kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Kowa zai mutu in banda Ubangiji, shi kadai ne wanda mutuwa ba ta cin masa, amma duk mai rai dole ne sai ya mutu. Don haka in ma ka yi tsaurai, in baka yi ba, abin da aka rubuta maka ɗin nan shine ba za ka wuce lokacinka ba. Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, uwar mummunai radiyallahu anha, ta yi wata addu'a wadda manzo Allah ya ce mata Allah ya karɓa ta. Yace Allahumma matti'ni bi zawji rasulillah wa bi abi Abi Sufyan wa akhi Muawiya. Allah ka daɗa min tsawon rai in ji daɗin rayuwa da manzonka mijina, in ji daɗin babana Abu Sufyan, in ji daɗin ɗan uwana Muawiya. Manzala ce innaki sa'alti Allah li ajalin madruba wa atharin mawtu'a wa arzaqin maqsuma la yu'ajjilu shay'an minha qabla ajalihi wa la yu'akhiru minha yawman ba'da ajalihi. Manzala ce wannan addu'a taki kin yi ta, amma ajalin kowa an riga an buga shi, takon kowa an riga an shata shi, arzikin kowa an riga an raba shi. Ba abin da Allah zai gabatar, ba abin da Allah zai jinkirta daga wannan layin da ya shata masa. Don haka walau sa'alti Allah an yu'afiyaki min azabin fil nar wa azabin fil qabr lakana khairan lak. Da kin roki Allah kika ce Allah ya baki, ya amintar da ke daga azabar wuta, ya amintar da ke daga azabar kabari, wannan yafi wannan addu'a. Wannan addu'a ba amsa ta. To da duk wani ranka ya daɗe da muke cewa ba amsa ake ba, daɗe wazi zai daɗe in an rubuta zai daɗe, amma kowa zai mutu ne bisa ga ajalinsa. To idan ajalin mutum ya zo, manzannin ubangijinsa za su zo masa, mala'iku za su tsago ta kowane gefe domin su cira shi daga gidan duniya zuwa gidan lahira. Idan ajali ya zo, mutum zai ga mala'iku iyakar ganinsa, bai iya ƙirga su. Sannan malakul maut alladhi wukila bikum sai ya kusanto shi, sannan ya kira ruhinsa, Ya kira rayuwarsa ta fito daga jikin. Idan mumini ne zai ce ukhruji ayyatuha an-nafsu at-tayyiba kanat fil jasad at-tayyib, ukhruji hamida wa abshiri bi rawhin wa rayhan wa rabbin ghairi ghadban. Ki fito ya ke rayuwa mai ƙanshi mai daɗi, wadda ta rayu a jiki tsarkakakke mai amfani. Ki fito kina abin godewa, ki bushara da ƙanshi da daɗi, kuma za ki haɗu da Ubangiji wanda baya fushi da ke. Nan ne rayuwa za ta riƙa fitowa ɗigo-ɗigo daga jikin ɗan adam. Wannan ita ce wahalar da mumini yake sha, a gan shi yana zufa, yana gumi, gumi yana karyo masa ga goshinsa. Idan ya sabci rayuwa ta gama fitowa, mala'ikun da ke rakiyarsa ba za su bar ta ta tsaya daidai da kyaftawar gira hannunsa ba, sai su sharɓe ta. Sai su zo da turare mai ƙanshi, su zo da ƙyalle mai kyawu, su zo da likafani na aljanna, su sanya ta a ciki, su yi mata sallah. Ana jin ƙanshinta duk duniya, in ba ɗan adam kowa yana jin ƙanshinta.
Dakta, Allah saka alkhairi da waɗannan tunatarwa da nasihohi masu tarin albarka. Malam Dakta ya magana akan mutuwa, wanda manzo Allah ya siffanta shi da hadimul ladzat. Duk daɗin da mutum yake ji aka yi magana mutuwa sai ka ji gaba ɗaya sirri mutum. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, me talikin ku akan wannan maudu'i?
Gaskiya ne. Shi wato duk wanda wato zai maka wata wasiya mai amfani,
Na'am.
uba ne, ɗan uwa ne, aboki ne, malami ne, to babban abin da zai wato zai maka gargaɗi da shi duniya. Saboda ita daru man la dara lahu ce, gida ce ta mara gida. Shi yasa Sayyidina Ali cikin maganar shi yake cewa la tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mautu la shakka yufnina wa yufniha wa amal li darin gadin ridwanu khazinuha wal jaru Ahmadu war rahmanu nashiha usuruha dhahabun wal misku tinatuha waz za'faranu hashishun nabitin fiha.
Allahu akbar. Kulmisku.
Can farkon waƙa cewa almar'u tabaki ala duniya wa qad alimat anna salamata tarku ma fiha.
Minha tarku ma fiha.
Wato duniyan nan maruɗiya ce. Tun ana manganun duniya, mulki, abinci, aure, duk wani abu, sabon ɗinki, walima, duk mutuwa bata gitta ba. In ta zo sai ga ta zo wato da wani irin yanayi kamar yadda malam ya nuna. Abu ne haƙiƙa ce wadda take ba mai musunta. Kowa ya san za a yi ta. Kowa yana da tabbacin cewa sai ya mutu. Amma kuma mutane suna wasu abubuwan sai kamar kuma wato suna da ɗan shakku shakku, kamar ba a yadda ba.
Kamar ba su yadda ba. La ilaha illallah.
Haƙiƙa ce ga ta, kowa ya sani, ɗan shi ya mutu, ƙanin shi ya mutu, jariri an yi ɓari, duk waɗannan abubuwa. Amma ɗan adam yana wani abu kamar da ɗaya duniya ma shi ba zai mutu ba. Ya ce wa nafsu ta'lamu anni la usadiquha wa lastu arshidu illa hina asiha. Rai ta sani ni ban gaskata ta, ba zan taɓa gaskata ta ba, kuma ba zan taɓa samun tabbacin gaskiyar cewa ina bisa daidai ba sai sanda na saɓi rai.
Saba mata.
Don haka wato lalle ya kamata mu mai da hankali mu san cewa duniyan nan ba wurin zama bace ba, kuma lahira khairun wa abqa. Allah ya mana tsara ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahim Musa.
Khairan.
Kul ahir, kar ku ta asirantu da rayuwar duniya, kar ku zaɓe ta. Wal akhiratu khairun, lahira tahi wa abqa, ita ce mafi wanzuwa. Kuma wannan magana Allah ce inna hadha lafi suhufi al-ula, wannan magana na faɗi ta cikin littattafan farko,
Ji. Subhanallah.
na faɗi ta cikin littattafai na Ibrahim, na Musa, na Isa, dukkan littattafai. Don haka ƴan uwa musulmi ya kamata mu san abin da muke ciki. Sayyidina Ali cikin wata waƙa da ake danganta ta da shi, wadda ake ce ma ananiyan nan, yana cewa ana man ana fil wujudi wadi'atun wa gadan sa'amdi abiran fi rahlati ana ma madattu yadi li ghayrika sa'ilan faghfir bi fadlika ya muhaiminu zallati ana zadi qalilun la arahu muballighi ali zadi abaki am li tuli masafati.
Allah. La ilaha illallah. Subhanallah.
Yace atahuriquni bin nari ya gayatul muna fa aina raja'i fika aina mahabbati. Yace ana Sayyidina Ali Ana ni ɗin nan Ali, man ana, waye ne?
Mm. Radiyallahu anhu. Mm.
Ana fil wujudi wadi'atun, ni a cikin wannan samuwa ajiya ce kawai.
Sarki.
Wa gadan sa'am di abiran fi rahlati, kamar gobe ne zan wuce.
Subhanallah.
Yace ana mamadattu yadi bi ghairi li ghairi kasailan, Allah to ban shirka da kai ba, fagafil bi fadlika ya muhaimin zallati, to Allah tunda bani maka shirka, sauran kusakurai naka yahe mani.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Ana zadi qalilun, ya Allah dan guzuri na kankane ne, ma arahu muballigi, ban ga zai kai ni ba, guzurin bai isa.
La ilaha illallah.
Sayyidina Ali yake cewa guzurin baya isa, baya isa. Ali zadi abaki, shin in zauna in yi kuka dan ƙarancin guzurin ne, aulu tuli masafati, ko dan dogo tafiyar nan, wane ne ya kamata in zauna in ta shirga kuka akai, ƙarancin guzurin ko saboda dogo tafiyar?
La ilaha illallah. Ko nisan tafiya.
Mutanen kirki nagartattu, mubashiruna bil janna, ai mubasharuna bil janna, tun suna duniya Allah ya musu gafara suke ta.
Mm. La ilaha illallah. Mm.
Amma shi ke da wannan irin tsoro, shi ke da irin wannan tsoro.
Musu bishara.
Wani mai wa'azi yana cewa ya laita shi'iri ba'da al-mauti madaru, kai can wannan waƙa da nake shirya bayan mutuwa kuma sai wani gida.
Mm. La ilaha illallah.
Yace ad-daru daru na'imin, daru na'imin in amilta bima yurdil ilaha wa in khalabt fannaru.
Mm. La ilaha illallah.
Bayan wannan mutuwa kawai gida biyu ne, ko dai gidan azaba ko gidan rahama. In kai daidai rahama, in kai daidai sabawa. Sai ce huma mahalla ne, malil mar'i gairihima, gida biyu ne kawai, ba wani ukun su.
Mm. Ba wani uku. Mm.
Fanzur li nafsika ayyad dar takhtaru. To kawai kai nazari tun daga nan duniya, wani gidan ka zaba, wani ka zaba, gidan azaba ko gidan rahamar. Da haka yan uwa musulmi, wannan gidan shi aka bamu don mu sai aljanna da shi, shi aka ba mu mu nemi aljanna da shi.
Mm.
Wanda duk ya kuskure wannan gidan bai shirya ba, wallahi in ya tafi can ba shiri, abu ya lalace, abu ya lalace.
La hawla wala quwwata.
Malam Mansur ya taba abubuwa, ka san akwai wani mutum ne, ba zan kama suna ba, wani mashahurin mai kuɗi ne, ina raye har yanzu.
Eh. Na'am. Na'am. Mm.
In ana zaune ana fira ko wani abu ko da wasa irin abin nan, in wani malami ya zo ziyara wajen su ko kuma wani mai dan abin nan, to kaga yanzu ga wannan yanzu ana zaune lafiya, yanzu yana iya kawo kuma maganar mutuwa.
Eh. La hawla wala quwwata illa billah.
Yanzu zai iya cewa kuma za a mutu, ko da Allah ka bari in mun tafi masallaci ko ana sama yau, amma dai yanzu don Allah ka tara mana hankali, kai baka da bushara, ka busharori.
Eh, ya kai a can. La hawla wala quwwata. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To kaga dan adam ya kai ga wani level ha na bai ma son jin ambatonta wani lokaci.
Subhanallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wallahi wani lokaci dan adam baya son ma ya ji ta.
La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah.
Don haka ya kamata mu shirya. Wani shiri za mu yi? Sayyidina Ali ce man yashtari dara fil firdausi ya amuruha, wa zai sai gida a cikin aljanna ta firdausi ya raya ta, bi raka'atin fi zalamin laili yuhyiha, da raka'a cikin duhun dare ya raya ta.
Mm. Ya sarki. Mm. Allah. Allahu akbar.
Ashe kamata a ce mu mai da hankali, mu mai da hankali. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce mashi wato Rabi'a, Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, mahadimin manzon Allah ne, yana ma annabi hidima, ya kai ma annabi ruwan alwala, ya kai mai kaza, ya kai mai kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mm.
Sai wata rana annabi ya ce Rabi'a, ka roƙe ni wani abu mana, ka roƙe ni wata buƙata.
Salli. Mm.
Sai ce annabi, abinda nake roƙonka da shi, ka taimaka min maƙwabta da kai ga gida ga gida cikin aljanna.
Mm. Eh, aljanna.
Duk da ban kai ba, na san anguwar annabawa za ka zauna cikin aljanna, ma shahidai, mursalai, GRA.
GRA kenan wannan.
So nake makwabta da kai.
Na'am.
Annabi ya ce a'a Rabi'a, roƙi wani abu mana, ka roƙi wani abu.
Eh.
Sai ce wannan dai annabi, wannan abun shi nake so.
Huwa dhaka. Mm.
Don Allah ka ji mutanen ƙwarai. Ga baitul mal can cike da kuɗi.
Eh.
Yanzu har yanzu Dr. Habib ban sani ba kai, yanzu in ka isa wajen shugaban ƙasa ya ce Dokta me kake so?
Eh.
Shi a bani wata kwangila ta biliyan guda.
Gaskiya ne, duniya kawai malam.
Eh, a ban kwangila ta biliyan guda.
Subhanallah.
Ya ce a'a Rabi'a, ka roƙi wani abu mana. Sai ce zaka dai wannan dai abun annabi.
Eh, huwa dhaka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi ya ce to in haka ne fa a inni ala nafsika bi kasrati sujud, taimake ni akan kanka da yawan sujada, yawaita nafila.
Kasrat sujud. Mm. Mm. Allahu akbar.
In ka yawaita nafila, na maka alƙawarin kama hannunka mu zauna makauta, ga gidana ga naka.
Allahu akbar. Allah.
Don haka ya kamata wannan huɗuba da dokta yayi mu shirya ta, mu gyara zuwa wajen Allah da yawan nafila.
Mm. Mm.
In ka ji ana magana yawan nafila, to farilla ta cika.
Ƙwarai da gaske.
Yau kada mu yi wasa da farilla. Farilla ta cika, sannan kuma mu yawaita nafiloli cikin sadakoki, mu yawaita nafiloli cikin sallamomi, banda sallama wajibi ba ya zama wadda ba ta wajibi ba, mu yawaita nafiloli cikin salloli.
Mm.
Allah ya mana muwafaka.
Malam, a gurguje ana nuna cewa lokaci yayi, wani fa'ida ko kuma wani muhimmanci ke da shi mutum ya dinga tunawa da mutuwa? Wani fa'ida mutum zai samu, malam?
To ai annabi sallallahu alaihi wa sallama wato yana cewa shine abin da ba kusan yafi komai gyara zuciya.
Tuna mutuwa shi ke sa mutum ya rage guri, shi ke sa mutum ya yafe ma wanda suka saba mashi, shi ke sa mutum wato ya zamo yana ƙara ƙarfafa wajen ibada, saboda ya san wannan gida ba wani gida ba ne ba.
Mm. Allahu akbar. Mm.
A gurguje, an tambayi Sayyidina Ali gaba ɗaya, aka ce an dai lura takawa ita ce komai, takawa ita ce komai.
Allah. Mm. Mm. Mm.
Me takawa, Sayyidina Ali?
Allahu akbar.
Sai ya ce alkhawfu min aljalil, takawa jin tsoron Allah, walis idadu li yawmir rahil, shiri don barin abin.
Sahih. Na'am. Mm. Ranar barin duniya.
Ya ce wato wal qana'atu bil qalil, da kuma haƙuri da ɗan wani abu kankani na wato koya mutum ya samu.
Mm. Mm. Allahu akbar.
To wancan mahallin shahid shine wato wal istidad li yawmir rahil, ya zama kullum mutum shirye yake zai mutu, kullum shirye yake zai mutu.
Mm. Allahu akbar.
To in ya zama mutum na wato ƙoƙarin cewa kullum ya san cewa kowane to ga yanzu mutuwan nan ya ba ta ba notice.
La ilaha illallah.
Dokta, kalle da abubuwan suke faruwa ba notice, sai a kwanta da mutum tashi babu shi.
Subhanallah. Tashi ba shi.
Saboda haka zai rage mana guri, zai samu yahe ma 'yan uwanmu, zai samu zama da kyakkyawan tunani kullum, kuma zai ƙara mana ƙarfi wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Mm. To malam, mun gode, Allah saka alkhairi da waɗannan tunatarwa da aka mana baki ɗaya da masu kallo.
Allahumma amin. Masha Allah.
Masu kallon mu duka duka nan lokaci ya mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu a wani shirin a mako na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.